Ku tsaya ku ga bidiyon nan daga farko har ƙarshe, yana da muhimmanci sosai.
Wallahi idan dai za a yi tafiya haka da su kimsa kayansu. Mu ba mu ga komi ba. A wani jiha ne ake aiki? Babu. Makarantu na firamare da secondary school a arewa babu. Yara waɗanda aka ce ba su a makaranta yanzu, kasafin su ya nuna miliyan 23 a arewa, wanda ya fi girma a ko'ina.
Misali, da a ce kana cikin gwamnatin Tinubu, sai kuma aka zo aka yi wannan taron na arewacin Najeriya, za ka fito ka gaya wa mutane misali wannan ra'ayin da kake faɗi yanzu?
Inda ina cikin wannan gwamnatin Tinubu, in mun zo taron Abuja na zan tashin ce to mu dai da mu ake yi, amma ku yi mana haƙuri, ku yi mana uzuri, ba mu biya muku buƙata ba.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da tsohon ministan matasa da wasanni na Najeriya, Barista Solomon Dalung.
Taro dai na shugabannin arewa wanda ake yi yanzu a Kaduna, kuma mamaki shine wannan taron ne ta samu a wakilcin a ce yawancin jami'an gwamnatin Tinubu daga arewa. Kuma halartar su a wannan taron sun zo da waɗansu bayanai na daga hankali, rashin tabbas, na ƙage da karya. Domin wanda ya shimfiɗa wannan daduman ƙage shine shugaban gwamnonin arewa, wato gwamnan jihar Gombe, wanda ya ce Tinubu ya cika wa mutane alkawari. To abin da ya ba mu mamaki a nan shine wani alkawari ne ma farko su suka yi da Tinubu, kuma wanne ne ne aka cika? Domin iya sanin mu dai, abin da za mu gane suke nufi da cika alkawari shine mai yiwuwa saukar da kwangila na aikin ran hanya da Buhari ya bayar daga Kaduna zuwa Abuja, shine wannan a gare su cika alkawari, ko kuwa taɓarɓarewar yanayin tsaro wanda kwanaki 2 da suka wuce an yanka mutanen yankan rago wajen 48 a jihar Zamfara. Kila wannan ne za mu ce ko shine cika alkawari, ko kuwa dai muna iya ce to mutanen da aka diba 250 daga kauyuka guda uku a jihar Zamfara yanzu suna hannun yan bindiga, suna roƙon Allah, suna kira ga gwamnonin ma cewa don Allah ku muka zaba kuma ba mu karɓa kuɗi a hannunku ba, mun zaɓe ku domin cin gaban talaka, ma ga shi ga halin da muka ciki, ku kawo mana ɗauki. To kila wannan kama su din ne cika alkawari, ko kuwa kashe mutane 45 da aka yi a Riyom, ko kuwa 25 wanda aka yi a Bokkos, ko kuwa harin da an kai ma sojoji a Bashar a Wase aka kashe mutum biyu, su ne cikawan alkawari, ko kuwa yunwa da azaba da talauci da rashin zuwa makaranta da rashin asibitoci domin neman magani wanda ta addabi arewa shine cika alkawari. To ina ganin waɗannan inda su ne cika alkawari, alhamdulillah rabbil alamin, Tinubu ya cika ba mutanen arewa alkawari.
Amma barista, abin da wani zai ce kamar shi gwamnan jihar Gombe yana magana ne da yawun sauran gwamnonin arewa, kuma in ka dubi wato janye tallafin man fetur da aka yi, ana cewa sun samu gwamnoni sun samu ƙarin kuɗin shiga wanda ya taimaka musu wurin zuba ayyukan raya ƙasa. Baka gani a ƙasa ba ne ba misali, ko mutanen arewa ba su gani ba a ƙasa ne?
E, shi kare aka ba shi sanarwa cewa za a yi buki a gidansu. Sai ya ce a maganan ranar bukin bai so ci ba. Amma da ya ga gashi da kuma shinkafa a barbaje a ƙasa, zai sani cewa ana buki a gidansu. Mu ba mu ga komi ba. A wani jiha ne ake aiki? Babu. Makarantu na firamare da secondary school a arewa babu. Yara waɗanda aka ce ba su a makaranta yanzu, kasafin su ya nuna miliyan 23 a arewa, wanda ya fi girma a ko'ina, wanda ba su zuwa makaranta. Wannan kuma haki na makaranta, haki na ilimi, haki na hanyoyi na cikin jiya, wannan hakkin tara ta wuyan gwamnoni. Ba mu gansu ba. To ba mu ga laifin gwamnonin ba, domin me? Ba su zama a jihohinsu. Dukkansu sun koma suna cikin Abuja ne. Zuwa suke yi kamar turawan mallaka ne, su je su duba jihan, Su koma. Saboda haka wannan cika alkawarin da suke faɗa, domin inda suke zama Abuja akwai gyare-gyare da cin gaba na inda suke zama, mahallin su na da kyau, na da ruwa, to shi yasa suna ganin kamar an samu cin gaba.
Wani zai ce kamar ko ku dai adawa ce ta rufe muku ido kuka kasa ganin namijin ƙoƙarin da shi gwamnatin Tinubu take cewa tana yi ne, misali, tunda ku 'yan adawa ne.
A'a, ai shi dan adawa shine wakilin talaka, kuma shine wanda yake da amana, domin yana riƙe da madubi ne. Mu madubi muke riƙe da shi, abin da muka gani a cikin madubi shi za mu fasara.
Misali, da a ce kana cikin gwamnatin Tinubu sai kuma aka zo aka yi wannan taron na arewacin Najeriya, za ka fito ka gaya wa mutane misali wannan ra'ayin da kake faɗi yanzu?
Inda ina cikin wannan gwamnatin Tinubu, in mun zo taron Abuja na zan tashin ce to mu dai da mu ake yi, amma ku yi mana haƙuri, ku yi mana uzuri, ba mu biya muku buƙata ba. Domin ko a gwamnatin Buhari da na yi, daga ranar da na shiga har ranar da na bar wajen Buhari, Allah ya ji kansa, da waɗanda muka yi aiki tare da su za su shaide ni. Babu rana wanda in an yi abin da bai yi kyau kuma ba biya buƙata ba ban gaya ma Buhari ba. Akwai ran da ma yana zaune a kujerar shi na shugaban kasa. Na gaya mishi na ce dogo dan Daura da don azalumai. Talakawa sun kankare kati sun ba mu kuɗi. Sun durgusa jarin su sun yi mana kamfen. Akwai tsohuwan nan a jihar Kebbi ta ba mu miliyan 1 jarinta. Cewa idan ma bata ga Najeriya mai kyau ba, mu za mu gyara Najeriya. Yanzu mun gyara Najeriya din, bai iya bani ansa ba. Saboda haka babu wanda ba ma gwamnatin Buhari ba, a gwamnatin Tinubu ba. Kowane gwamnatin na cikin ta, in mun yi zan ce mun yi, in ba mu yi ba zan ce ba mu yi ba.
Tunda ku 'yan adawa kuna cewa gwamnatin Tinubu nan bata yi wa arewa komai ba, wace shawara za ka ba wa gwamnatin ta Tinubu?
Shawara da zan ba wa shugaban ƙasar Najeriya shine ana cikin yunwa da wahala da rashin abinci. Wannan ta samu dalili ne ta wajen kare da aka yi wa kuɗin man fetur, cire tallafi, da kuma karin kuɗin wuta, da kuma karin kuɗin sadarwa na intanet. Waɗannan duka a sauka da su kasa. Waɗannan barayin dajin da suke kwashe mutane suka yi daji suna musu wulakanci ba su gagare sojojin Najeriya ba. Domin me Hausawa suka ce idan an ga mesa a bayan fadan sarki, sarki bai ji tsoro ba, ajiyan shi ne? Saboda haka idan waɗannan har suna kwashe 'yan Najeriya, 'yan arewa suka yi daji suna yin bidiyo kuma ba a yi musu komai ba, to tabbas maganar da Abacha ya faɗa cewa idan an samu irin wannan ta'addanci ta yi awa 28, gwamnati na da hannu a ciki. To idan ba su da hannu a ciki ba, su kawo waɗannan 'yan banzan. Yaya suna iya su bi ɗan Najeriya wanda ya sake bidiyo na shugaban kasa cewa bai da lafiya ba, an ji an kama shi? Sare ba za su iya su bi waɗannan yan bindiga daji ba. Yanzu ga mutum 20 250, mata da yara da masu goyo suna kuka daji, ya gagare su. To su yi mana maganin wannan. Idan su yi maganin wannan, za mu fara tunani a kansu ko killa sun canza a yi musu uzuri. Amma wallahi idan dai za a yi tafiya haka, to su kimsa kayansu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.